بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a wannan dandali namu na Ilimi Fitilar Rayuwa Academy, wanda ni Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa daban-daban bisa tallafin ɗan uwa Muhammad Sani Bello. Wannan karatu ne na koyon karatun Hausa da Turanci, kuma wannan shine karatunmu na shida. So idan masu kallo suna biye da mu, sun cewa a karatunmu na biyar, na huɗu da na biyar, mun fara haɗa magana inda muke fitar da su wasu sula a, i, o, u, e. Muka zo babi bobube, muka zo caci cuce, har muka zo kuma da. A yanzu ne za mu ci gaba akan da kenan. Kuma kowanne mun ba da misalai inda za ka ɗan iya haɗa ta magana da ita. So yanzu kamar inda masu kallo suka sani, wannan a, i, o, u, e ko da yaushe muna barin shi a nan saboda shi ne wasali, Bature na kiran su vowels. To yanzu idan ka ɗauki D ɗin nan, dama mun ce sautin D shine D a, D a ya zama da, D E ya zama di, D O ya zama do, D U ya zama du, D A ya zama de. So idan muka kalli wannan kamar yadda muka yi can baya, ga misalai. In ka haɗa wannan, da da kenan, da da da, da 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 kenan. Wannan kuma daɗi, mun ɗauko da da d. Wannan kuma dodo, mun maimaita dodo sau biyu. Sai kuma uda, idan aka duba ga u nan, ga kuma da nan, uda. Sai kuma daba, mun san cewa ba shine ba kamar yadda muka gani, so daba kenan nan. Wannan kuma dace, da shine da ɗin nan, shi kuma ce kamar yadda muka gani a ƙarƙashin c shine ce, to dace. Wannan duba, wannan bada, wannan abada. Ga a mun ɗauko ba, ga kuma da ɗin mu ta yau, aka haɗa ya zama abada. So daga nan kuma sai mu je a baki na gaba, shine F. Idan mun tuna mun ce F ɗin nan sound ɗin shine F. To idan ka ce F a ya zama fa, F E ya zama fi, F O ya zama fo, F U ya zama fu, F A ya zama fe. To ga misalai mun ba da a nan: fafe, ka ɗauko fa, ka ɗauko kuma fe, sannan kuma nan fada, ga fa ɗin mu ta nan, sannan kuma da yanzu nan muka yi ta ita ma. Wannan a fa, wannan a gata, wannan kuma fa gata. Sai kuma faci, wannan ita ce fa ɗinmu wannan da muka yi yanzu. Shi kuma ci yana can a caci cuce. Sai kuma afi, wannan a ɗin nan gata, sai kuma fi gashi, sai ya zama afi. Sai kuma wannan dafe, da mun riga mun ganta, wannan fe ita ce wannan. Sai kuma cafe, ca mun ganta wanda caci cuce, sannan kuma fe gata. Sai nan kuma dafi, da yanzu yanzu nan muka ganta, ga kuma fi. Sai kuma dafa, ga da yanzu muka ganta, sannan kuma ga fa. To kalma ta gaba ko kuma baki na gaba shine G. Mun san sautin shine G. To idan ka ce G a ya zama ga, G E ya zama gi, G O ya zama go, G U ya zama gu, G A ya zama ge. To nan muna da ga, gi, go, gu, ge. So ga misalai guda: mun ɗauko gu ɗin nan, muka ɗauko da a ƙarƙashin D ɗin nan. Sai kuma gada, muka ɗauko ga, muka ɗauko da. Sai kuma gaba, ga ga, muka je muka ɗauko ba a ƙarƙashin babi bubube. Sai nan gaci, muka ɗauko ga ɗin nan, muka je caci cucuce, muka ɗauko ci. Sai kuma gadi, muka ɗauko ga ɗin nan, muka je daɗi dodude, muka ɗauko di, ya zama gadi. Sai kuma dago, wannan da ƙarƙashin daɗi dodude, wannan go kuma gashi. Sai nan guga, gu da kuma ga, sai zama guga. Sai nan guba, za ka ɗauko gu, sannan muka je muka ɗauko ba. Sai nan gado ko gado, ga ga a nan wajen, muka je muka ɗauko do. Sai nan kuma gefe, ge ga ta nan, yanzu nan muka ga fafi fe, wannan ita ce fe, to ya zama gefe. To sai wannan bagu, a ƙarƙashin babi bai muka ɗauko ba, gu kuma gashi nan, bagu kenan. Sai nan kuma bugu, A ƙarƙashin ba bi bo bube muka ɗauko bu, sannan kuma ga gudu mai zama bugu. Sai nan kuma fage, a ƙarƙashin fa fi fo fufe da muka gama yanzu yanzu nan, ga fa, sannan ga ge, sai ya zama fage. Sai nan kuma fegi, a ƙarƙashin fa fi fo muka ɗauko wannan, ita ce fe, sai nan kuma ga gi, ya zama fegi. Sai nan kuma guda, ga gunan a ƙarƙashin daɗi dodo da da ita ce da. So kamar yadda nake ba da shawara a kowane lokaci, kada mutum ya yi ƙoƙarin zuwa wani mataki in bai iya na bayan shi ba. Wannan karatu, kamar yadda muka ce, muna nema mu koyar da wanda ba su taɓa yin karatun boko ba ne. Mun fara da baƙaƙe daga A zuwa Z, capital letter da small letter, sannan muka zo muka yi sautin kowace, sannan muka fara haɗa magana. So ina ba da shawara, duk wanda ke so ya koyi karatu, to kada ya yi gaggawa, sai ka tsaya ka gama iya A zuwa Z, ƙaramin baki da babban baki, za ka iya rubuta su da kanka, sannan ka je wajen sautin su, sannan kuma ka ci gaba har zuwa matakin da muke a yanzu da kuma abin da zai zo nan gaba. So thank you very much for watching. Muna gode ma kowa saboda lokaci da ka ba da ko kalli wannan bidiyon. We need your prayers, kuma muna buƙatar addu'o'inku. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa rayuwar mu ta zo ƙarshe cikin mutunci, Allah kuma kare mana mutuncin mu duniya da lahira. Duk wata damuwa da take damu ya Allah, ka ba mu mafita daga gare ta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.